Tirƙashi. Sarki ya tilasta wa Raba Gardama auren Maimunatu. Tuni dai a yanzu haka an je an saka rana inda aka saka sati 3 auren Raba Gardama da Maimunatu a cikin shirin fim ɗin Labarina. A ta daga gefe kuwa Raba Gardama yana nan yana ta shirye-shiryen yadda zai sa a fasa wannan aure. Da naka kuwa sai ku biyo ni domin ku ga irin cakwake da ta faru. Sana'a ta daga can ɓangaren Kilishi da Abba Raba Gardama, sarki a yanzu haka ya gama daidaita su, duk da dai cewa zuciyar Kilishi da ta Raba Gardama ɗin babu wanda yake tunanin za su shirya a wannan lokacin, to amma da alama za su saba umarnin sarki, duk da cewa a lokacin sun nuna kamar sun shiryu. Idan mun koma a ta daga ɓangaren Maimunatu kuwa, Raba Gardama shi duk da cewa bai wani amince da ita ba, amma su a ta daga can suna can sun fara shirye-shiryen biki, inda suka ce yarsu ta yi farar sa'a za ta auri Galadima Abba Raba Gardama. Kafin mu kawo muku dai irin cakwakiyar da take faruwa na yadda Raba Gardama yake ƙoƙarin fasa aurenta, muna ga mai roƙonku da ku daure ku danna alamar subscribe, sannan kar ku manta ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode. Bayan saka ranar auren Maimunatu da Raba Gardama da sarki ya je aka yi, a yanzu haka Raba Gardama ya tafi wani dogon nazari. A ƙarshe dai ya yanke hukuncin zai sa abokansa su je su yi mata barazana akan cewa za su kashe ta matuƙar ita ma bata ce ta fasa auren shi ba. To sai dai bayan ya nemi shawara abokan nasa akan a sa wasu 'yan daban, a ƙarshe dai cewa suka yi a'a, ai ya kamata a yi mata shirin da ita kanta za ta san ba kai ne ka shirya shi ba. To a nan ne dai Raba Gardama da abokansa suka zauna suka yi ta tunani, suka yi ta tunani. A ƙarshe dai kwatsam ɗaya buɗar baki ya ce, to me zai sa ka gwada zuwa kai tsaye kai ka nuna mata cewa ba ka son ta? Maybe idan ta fuskanci hakan za ta iya cewa ita ma ta faɗa wa iyayenta ba ta son ka. Wannan shine gaskiya. Amma matuƙar ba haka ba, bana ganin da akwai wata dabara da za a yi. Haka ɗaya daga cikin abokan Raba Gardama ya faɗa mishi, amma yake cewa shawarar ka eh really za mu iya bata 60% a kan tayi. Babu wanda zai ba mu 70% ko 80 ko ma 100 ɗin. A nan ne suka zauna suka yi ta tunani, ƙarshe dai aka rasa me za a yi. Don haka kuwa da alama Raba Gardama zai biyo wannan hanya domin ya raba aurensa da Maimunatu. A ta daga ɓangaren Kilishi kuwa tuni dai ta ranta a ɓace ta baro gidan sarki. Dama kuma gashi ɗan Audu ya ƙara ɓata mata rai na yadda ya ƙara zuwa gidanta domin karɓar kuɗi. To dai wannan su ne cakwakiyoyin da suke faruwa. Sana'a yanzu haka tuni an fara shirye-shiryen karɓo Yarima Ahmad daga hannun ko na ce daga gidan su Sumayya. Masu kallon mu da masu sauraron mu dai wannan kenan. Sannan duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Sai dai kar ku manta idan har wannan ya kasance shigowar ku na farko da ku daure ku danna alamar subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode sosai da zuwa wannan shafi namu mai albarka da kuka yi na Amana Blogs TV.